Kamar yanzu rigingimu da suke faruwa a cikin masana'antar
Na cikin Wanda su suka addabi masana'antar, ba a ganin ci gaban kamar yadda ka faɗa a baya.
na cikin gida. Irin wannan rigingimun yawanci in na gansu, kowa parties ɗin na kiran kowa, in kira wani magana shi, in kira wani magana da shi. Yanzu ba yi ake tsakanin Nuhu Abdullahi da Bifa ba? Ka tambayi kowanne daga cikin su.
Ni ban san
Ka tambayi kowanne daga cikin su waye ban tambaya ban kira ba. Na kira kowa daga cikin su. Kuma abin shine ya kamata a ce a gudu tare a tsira tare. A ƙoƙarin yin gyara ko a ƙoƙarin yin tafiya ana iya samun tangarɗa ko da rashin fahimta na statement da mutum ya faɗa.
Haƙuri da harshe.
To amma a sasanta abin a ci gaba. Ka gane?
Duk dai ci gaban masana'anta.
Ko ni kaina ai kaga na kalli interview, na ga inda Bifa yake cewa su ma wa'anda suke kan kujerun yana jira su sauka ne tukuna ya ga abin da suka yi, he will come for them.
Da kai yake ne?
I'm so sorry. Ah, ai muna da yawa da muke kan kujera. I'm so sorry, he can't come for me. Me dalili? India ne yake cewa ya tafi ko? Tare muka je India ai. Ni da shi da muka je India, shi in yana
Suka ce a gaya ma ya za a dawo da shi saboda tsaro. Kamar a Jos yake.
Eh, Film Institute yana Jos. Maganan a dawo da shi bai taso ba, amma maganan a samu kamar satellite campus na Film Institute, wannan na daga cikin abin da yake cikin ajanda ta. Banda kun tambayin da ban so in yi magana kan wannan ba, amma akwai SA da na gwamna, mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Muzakkar, wadda yanzu akwai wata hukuma sabuwa da aka kirkiro, something tech technology, shine yake heading. Har Tiga an ga bidiyon mu da ni da shi da Abba El-Mustapha mun je. Me muka je yi? Wannan affiliation ɗin ne mai girma gwamna har ya fitar da kuɗi an gyara Tigan nan, kuma abin da muke ƙoƙarin kenan. So abin da ni ban gane game da mutanen mu ba, wai me yasa page na dai yanzu in wani abu mummuna na posting kowa sai ya gani? To me yasa in na arzikin na posting, me yasa ba a gani?
Ba su gani ba.
Yanzu da abubuwan da nake faɗa kamar su training ɗin da aka yi, kamar irin wannan ƙoƙarin na ganin cewa an yi wannan haɗakar, an samu irin wannan, duk an yi posting a page na. Shin ba su gani ba ne ko ba sa son gani?
Ina ga so suke ka dinga kiran su kana
Eh, to zai wahala gaskiya. Tunda ni ba bawan wani ba ne. Ina dai kujera, amma kuma ni ba bawan wani ba ne.
Kuma
Sai ka zo kana faɗa. Su ma fa aikin nan da suke yi wani lokaci suna fuskantar matsala. Ka san matsalar suke fuskanta? Bari in gaya ma. Wallahi yau da za a ce masu garkuwa da mutane adadi kaza a waje kaza da aka kai farmaki aka kashe, gobe ko jibi za ka ji hukumomin nan da na kare 'yancin ɗan adam sun zo suna ai ana kashe mutane. To ni abin da yake ɗaure mun kai, shin su waɗanda suka garkuwa da mutane har wasu suke mutuwa a gurin, su ba mutanen suke kashewa ba? Me yasa su nan irin hukumomin ba su zo suna magana akan wannan ba? Daɗi suke ji da ake kashe mana mutanen mu? Shine.
Samu dole dan mu warware.
So abin da ke faruwa shine
Wasu za su ce suna cewa ka fi mai da hankali akan Nollywood da Kannywood. Ni kuma na san Kannywood shine gidanka. Nan ka taso kuma iya kishi dai na san kana yi. Amma dan mu warware wannan zargi, musamman kai da kuma minista ita ma Hannatu Musa Musa, za su ce sun fi ganin ta a Lagos ta shiga harkar 'yan Nollywood amma ba ta shiga na 'yan Kannywood. Kai ma haka.
Abin tambaya shine, shin menene da menene 'yan Kannywood ɗin suka yi suka gayyace ni ko suka gayyace ita mai girma minista?
Mu dai mun yi show kuma mun gayyace ta, ta zo.
Sai menene kuma aka gayyata wanda ba a zo ba? Zan so in sani.
Gaskiya.
Gayyatar da wani sai ana sauran kwana 2 zai event ɗinsa zai gayyace ka.